Jama'a masu bibiya ta wannan kafa ta Hausa Academia, Assalamu alaikum. A wannan faifai ina so na tsokaci, ko kuma in ce ina so na gabatar da ƙorafi da kuma ba da shawarwari zuwa ga mahukuntan Najeriya da jagorori, musamman na arewacin Najeriya, dangane da hanyoyi da za a bi wajen daƙile masifa, bala'i da tashin hankali na ƙabilanci, wato irin matakai da ya kamata a ɗauka wajen murƙushe ko kashe wutar masifar ƙabilanci wadda ta kunno a arewacin Najeriya 'yan kwanaki ko 'yan shekaru. Abu ne sananne, wato a ƙabilanci, wutar ƙabilanci musamman tsakanin mu Hausawa da Fulani tana ƙara ruruwa, a inda za ka ji kowa na tofa albarkacin bakinsa ta hanyoyi da yake ga ya kamata a bi domin a ga an shawo kan wannan masiba. Wasu daga cikin 'yan ƙasa suna ga cewar wato hukuma ta hana duk wani mai cewa shi Bahaushe ne, misali ire-irenmu da muke Hausawa, mu daina cewa mu Hausawa ne, hanya ce ta kashe wutar ƙabilanci. Wasu suna ga ƙungiyoyi na Hausawa irin ƙungiyar Hausawa tsantsa da Hausawa zalla da irin maganganu da suke yi, a dakufe su da kashe wa'yannan ƙungiyoyi shi ne kaɗai hanyar da za a samu wato sauƙin wannan bala'i ko masifa ko kashe wannan wuta ta ƙabilanci. To kowa da irin nasa tunani da kuma irin nasa gwargwadon fahimta da yawa ƙabilancin da kuma tunanin da yake wa ƙabilancin da iliminsa da girmansa da shekarunsa da matsayinsa cikin al'umma, yana da tunani kuma zai iya kira ga hukuma, tunda gaba ɗayanmu muna ƙarƙashin hukuma ne. A ƙarƙashin wannan tsari na jagoranci bisa dimokuraɗiyya, muna wata ƙasa da muke da tsaruka na tsare jini da rayuka da dukiyar al'umma. Sannan wayannan mahukunta muna da haƙƙi a wuyansu, kuma a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasa muna da ‘yanci na faɗin albarkacin baki. To saboda haka mu ma 'yan ƙasa muna da namu tunani da hanyoyi da muke ga ya kamata a bi wajen daƙile wannan fitina ta ƙabilanci. Da farko, kafin a daƙile wato wutar fitinar ƙabilanci ko a rura ta da take ruruwa, akwai buƙatar mahukunta, kiran da muke musu a matsayinsu na masu ilimi da suke aiki da ilimi da aka horas bisa ilimi. To abin da kira da muke musu farko shine yadda suke muke kyautata zaton ayyukansu suna yi ne bisa kundin tsarin mulkin ƙasa, bisa ilimi da aka karantar da su a makarantu da tsaruka da yadda ya kamata. To kiran da muke musu shine wannan hanya tasu su bi ta da gaske. A kowane bala'i ya fito, kowane problem ya fito, su tsaya su yi masa karatun ta nutsu, su dube shi, su ɗauki kyawawan matakai based on evidence, su hukunta, su yi abin da duk ya kamata wajen su zaunar da 'yan ƙasa lafiya. Sannan a bisa ga shawarwari da kuma kiranye-kiranye da muke shi ne, wato mu ma muna da haƙƙi na mu taimaki hukuma, mu ba ta information, mu ba ta labari na abubuwan da muke ga shi ya kawo matsala, wanda muke ga idan an kau da shi za a samu sauƙi, domin mu a matsayinmu na 'yan ƙasa, wato muna cikin al'umma, dole mu expressing feeling ɗinmu domin su mahukunta su san da su wa suke mu'amala. Domin ba zai yiwu wato a kawo ƙarshen matsalar da ba a fahimci matsalar ba, a kawo ƙarshen wato al'amarin da ake masa ake bisa a kawo ƙarshen al'amari ta hanyar amfani da tunani ba tare da an karanci shi al'amarin ba. Sannan wato hanya ta biyu na daƙile faɗan ƙabilanci shine, kamar yadda muka faɗa, ko yaɗuwar ƙabilanci shine, na farko tukun akwai buƙatar a wayar da kan 'yan ƙasa akan menene ƙabilanci ɗin. Akwai buƙatar hukuma ta zuba hannun jari wajen ilmantar da bayin Allah akan su san ƙabilanci da yadda ake gane shi ƙabilanci ɗin.
Kamar yadda muka sha faɗa, faɗar gaskiya ba ƙabilanci ba ne, taimako ne. A fito a ce an zalunci al'umma ko a fito a kama sunan wani azzalumi a ce ya yi ƙabilanci, bai saɓa wa dokan Najeriya ba, ba kuma ɓata al'umma ba ne ko zagin al'umma. Duk mutumin da ya ba daidai ba, to akwai buƙatar a ce da shi wane ka yi ba daidai ba. Harigido da aringizo da dubule ba hanyar ilimi ba ce, ba addini ba. Misali, ɗaya daga cikin fitintunu da suke addabar al'umma shine ba a yadda wannan ta'addancin da yake faruwa cewar abin da aka imani da shi shine kusan kowa da kowa. Misali, mu ɗauki ta'addancin North West wanda kidnappers suke yi, suke fitowa majority daga jeji su kidnapping mutane su jeji da su. Abin da ake faɗa shine kowa da kowa yana cikin wannan. Akwai informants, sannan a cikin gungu na 'yan ta'addar da suke wa mutane ta'addanci su ma kowace ƙabila za ka samu. Za ka samu Hausawa kamar yadda ake faɗa 'yan ta'adda, za ka samu Fulani waɗanda suke ta'addanci, za ka samu wasu ƙabilu maybe Inyamurai su ma ko Yarbawa a jeji suna ta'addanci. Misali a North West. To ko shakka babu wannan abin da nake fahimta a nan dubule ne. Me yasa na ce dubule ne da kwatse? Kamata ya yi a dubi 'yan ta'addar, a karanci 'yan ta'addar a ga su waye su, sai a ce su wane suke ta'addanci. Misali, idan mutanen jeji suna shigowa daga jeji akan babura da zunduma-zunduma bindigu, suna satar mutane suna jeji da su, suna garkuwa da su, suna kiran mutane ana kai kuɗin fansa, suna bidiyo na ta'addancinsu da zalunci da tsokana da cin mutunci suna aiko wa mutane. To idan ba wai ya kamata a ce mutanen jeji specific a ce suna ta'addanci, wasu daga jeji a wani yanki suna ta'addanci suna kaza. Wannan kuma ba ɓatanci ne ga kowa ba, ba ɓatanci ne ga mazauna jeji gaba ɗaya ba, ba ɓatanci ne ga ainihin kowa ba face a wato gaskiya. Wannan ba ƙabilanci ba ne, domin haka al'amarin yake. To amma a fito a ce duka waɗannan mutane gaba ɗaya kowa da kowa ya shigo ciki, wannan zalunci ne. Kuma ya saɓa wa dokar ƙasa a fahimtar mu, ya saɓa wa ilimin addini. Domin idan muka duba addini, misali mu musulmai, da addini na Kiristanci gaba ɗaya koyar da adalci, ya koyar da specificity, bai koyar da generalization ba. Yes, babu wani addini ko tsarin da ya amince da generalizing ɓarna ga duk al'umma. Babu wani tsari ko na addini ko na ƙasa ko na ilimi na hankali, na tunani, na philosophy ko logic da ya amince da rufa-rufa da ƙumbiya-ƙumbiya. Babu wani tsari da ya amince a ɓoye laifi ko a dinga muna-muna ana nuƙu-nuƙu. Misali, idan muka duba a karantarwa ta addinin Musulunci, wato Allah Maɗaukakin Sarki yana ba da siffofi na masu mugun aiki. Za ka ga har suna na mugu, na azzalumi Allah yake kamawa a cikin Alƙur'ani. Misali, idan aka yi, za ka ga Allah yana siffanta munafukai, yana wato ainihin faɗinsu da sunan jama'ar da suke munafurci da inda suka fito da ƙabilarsu. Kai tafiya in tai tafiya hatta suna Allah zai kama na ya ce wane taɓaɓɓe ne. Misali, za ka ga inda Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim." In yayi magana, yayi bayani na mugun aikin munafukai da kafirai, unbelievers, wayanda suka taso addini da gaskiya suka ƙi ta, suke zalunci, suke munafurta da ha'intar al'umma. Can za ka ji Allah ya ce, "Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan." To mu ɗauka ma na jeji ko na ina ne dai, amma aka ce al'arab, ka san wannan ai wato label ne, label ne na wasu mutane, label ne na wasu mutane, label na wasu mutane. Duk da a cikin al'umma akan samu wasu masu munafurci da ha'inci, to akwai wasu kuma wanda sun fi kowa munafurci da ha'inci ɗin. Sannan idan ka tafo, Allah Maɗaukakin Sarki yakan ambaci idan mutum ya zama mugu cikakke, ya gawurta, ya ƙasaita, wato a ɓangaren ƙin addini da kawo wato ainihin ta'addanci ga musulmai, za ka ga Allah har suna ke ambata. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Tabbat yada abi lahabi wa tabba." To saboda haka Abi Lahabi ai ƙarshe kenan misali.
To saboda haka abin da mu muke gani babu, muna buƙatar specificity, ba mu buƙatar generalization. Ba daidai ba ne a ɗebo laifukan wasu ko a jibga wa 'yan arewa. Maganar arewa, a yi maganar arewa idan ana magana kawai ta haɗin kan al'umma. Amma idan ana maganar laifi, kowane mai laifi a ɗora masa laifinsa. Yanzu misali, za a zo ana magana, in ana maganar ayyukan alkhairi, babu kunya ba tsoron Allah. Wani zai, mutumin duk da yake cewa bai kamata a yi labelling wasu mutane da laifi ba. Amma kuma the same mutum za ka same shi lokacin da alheri ne kuma sai ka ji yana ƙoƙarin kai ba wa kansa. Ka ji mutum yana cewa su ne da ilimi, su ne da mulki, su suka isa, kowa bayinsu ne ko kuma kowa su suka koyar da shi. Specific a nan tunda alheri ne ba kunya, baya tsoron Allah, baya tsoron kowa, zai fito ya specifying kansa da wasu al'umma. Amma idan laifi ne kuma ko da na wata al'umma ne specific sai ya ce ba daidai ba ne, kowa da kowa yana ciki. To kaga wannan kwatsa ne, dubula ne. Yadda idan alkhairi ya zo kana son a ce na wasu ne ko naka ne, to in sharrin ka ma ya zo kai haƙuri ka ɗauka. Yau kowa ya ci shi kaɗai, shi kaɗai zai mutu. To amma abin da zai baka mamaki hallau ɗaya daga cikin sharrin dubule da wato kwatse, wato shine akwai handama akwai kuma zalunci a ciki. Mene zaluncin? An yi magana an ce al'umma ce ta arewa wadda aka kira mu da Hausa Fulani, har ana barazana ana cewa duk wanda ma ya ce shi wani ne ko Bahaushe ne shi, to ba shi da asali ko kuma ba shi da hujja, kamata ya hukuma ta danƙe shi. Ko ba haka ba? To amma abin da zai baka mamaki, laifukan al'umma kuma gaba ɗaya sai a ɗauko sai a jingina shi wannan Bahaushe da aka ce babu shi. Idan aka ce ana magana ta rashin kulawa da rashin kan gado na wannan al'umma ta arewa da aka kira, wanda ƙabilu ne mabambanta suka shigo Hausa, suke jin Hausa, suke magana da harshen Hausa, suke cin albarkar Hausa da ƙasa, wato sai ka ga kuma ƙarshe sai a ɗauka sai a ba wa mai ƙasa, Bahaushe. Sai a ce ai Bahaushe shine mai ban haushi, Bahaushe kaza. Ka bibiyi wato masu ɗaukar laifuka na al'ummar arewa, za ka ga wa'innan laifuka in suka tashi ba sa kan kowa sai kan malami. Sai a ce Malam Bahaushe shine mai ban haushi, Malam Bahaushe shine wanda yake sarkin haihuwa, babu irin maganganun da ba za ka ji ba. To kaga irin wannan ɗaya daga cikin sharrin dubule, yayin da wannan ban haushin, kamar yadda na sha faɗa, laifuka ne na jama'a ba kaɗai na Bahaushe ba. Ko baka gane ba? Wato ba zai yiwu ba kuma dan kaɗai, wato misali, Bafulatani yana jin Hausa, Babarbare yana jin Hausa, Babur yana jin Hausa, idan suka zo suka haɗu suka yi abin haushi duk a tattara a ɗora wa Bahaushe. Wannan ba daidai ba ne, zalunci ne. Yana ɗaya daga cikin sharrin dubule da kwatse, wato ainihin a zo a danne, wannan zalunci ne. Saboda haka idan har idan alkhairi ya faru kana so a ce kai ne kai ilmantar da mutane, kana so a ce kai ne jagora, kai ne ka kawo alheri, to idan sharri ya zo naka ko na waninka, kada ka kuskura ka ɗauki wannan sharri ka ɗora wani. Idan aka samu matsala ta laifi, bai kamata wanda bai aikata laifin ba dan an saka rigarsa ko ana amfani da yarensa ko ana zaune a inda yake a ɗebi laifin a ɗora masa, wannan zalunci ne. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da duk ya haifar da wannan bala'in zalunci da son ƙin, wato ba a son a yi daidai, son zuciya da sauransu. Kuma dole in hukuma ba ta yaƙi waɗannan ayyuka ba na ƙarya, a tabbatar duk wanda ya wani sharri ko ya wani ƙarya, hukuma ta ladabtar da shi. Ta haka za a samu zaman lafiya. Ɗaya daga cikin hanyoyi da za a bi a kawo ƙarshen ƙabilanci, ba kaɗai kama mutane waɗanda suka raba kansu ko suka ce domin aka ce za a yi kamu na waɗanda ya ce Bahaushe ne shi ko ya kafa ƙungiyar Hausawa, to akwai wasu ƙungiyoyi na ƙabilu, akwai wasu mutane da kullum su ma suna alfahari 'yan ƙasa cewar su 'yan ƙabila kaza ne. Bi ma'ana ba abu ne wato ɓoyayye ba ka ga Fulani sun kafa ƙungiyoyi suna cewa su Fulani ne, ko ba su ce daban suke da Hausawa ba dai sun ware kansu. To saboda haka waɗannan duk laifuka ne. Misali idan laifi ne a dokar ƙasa, to ya kamata su ma a ja kunnensu, doka idan ta tashi ta haɗa da su. Ta kama wanda ya ce shi Bahaushe ne tsantsa ba Bafulatani ba ne, sannan ta kamo Fulani tsantsa wanda suka ce su ba Hausawa ba ne, waɗanda suka ce su Hausawa ne. Bi ma'ana, idan doka za ta kama Bahaushe dan ya ce shi Bahaushe ne ko ya raba kansa da Bafulatani, To the same doka, in dai bisa adalci ne, ya kamata ta kama Bafullace ko Babarbare dan ya ce shi Bafulatani ne, ko ya ce shi daban yake da Bahaushe, ko ya kafa ƙungiyarsa bai saka Hausawa ko sauran ƙabilu ciki ba. Wannan ita ce magana. Amma ko da a ce an hana Bahaushe raba kansa da al'umma, matuƙar sauran al'ummar ba a hana su raba kansu da Bahaushe ba, to ƙabilancin da ake maganar ana ƙoƙarin yaƙarsa ba yaƙarsa ake ba, za mu iya cewa Bahaushe kawai ake yaƙa. Ɗaya daga cikin hanya da za a bi a maganin wannan ƙabilanci shine wato waƴanda suke kawo fitinar ƙabilanci a samu a ga an danƙwafe su, an hana su ayyuka da suke na ɓarna, a ɗauki matakai. Bi ma'ana, idan muka duba shi wannan maganar, wannan Bahausa daban, Fulani daban, ko Bahaushe daban, Bafulatani daban, duk abin da ya kawo su shine wannan zalunci na North West, wannan ta'addanci na North West, wannan fitina da aka samu ta wasu ɓata gari, ɓarayi, 'yan ta'adda, wato majority cikin Fulani na jeji a North West, waƴanda su Bello Turji, su Dogo Gide, su Sububu da sauransu, waƴanda suka ɗauki bindima zindima bindigu suke wannan aiki na atrocity, suke ta'addanci ƙasa ga 'yan ƙasa da hukumar ƙasa da komai, suka zamanto kuma idan ka dube su zur kusan 'yan Fulani ne na jeji suke wannan ta'addancin da wannan iskancin. Kuma baicin sun yi ta'addancin da kowane dalili, an zalunce su, ba a zalunce su ba, an cinye musu labi, ba a ci ba, ko ma wane dalili ne dai, su kansu 'yan ta'adda ne, sun san ta'addanci suke, sun yarda ta'addanci suke, amma daga ƙarshe suka ce ba za a yaƙe su ba saboda su sun isa, su masu kare kansu ne, su an zalunce su ne, su saboda haka ba su yadda ba, suna tashi ne don ƙabilarsu suka tashi suke wannan kashe nasu ake, zaluntar su ake, yasa suke wannan ta'addanci. To ba a tsaya a nan ba, sai ya kasance dukkan abin da aka yi zaluncin da suka ce ana musu ba su da hujja, ba su da dalili. Domin ba mu ga wannan zalunci a kafafen sada zumunta ba, ba mu ga wannan zalunci a wato kafafe na watsa labarai na hukuma na duniya da na ƙasa ba, ba mu ga wannan zalunci a zahiri ba, kawai surutu ne. Ba mu ji wannan zalunci daga bakunan wasu da ba su ba, mun ji kaɗai daga bakinsu ne, sun fito suna faɗa, su ne suke tsarkake kansu, suke shaidar kansu a kuka zama alƙalan kansu, kuma su suke yanka hukuncin, kuma suke samun, suke cewa suke gama komai. Su ne suke cewa an zalunce su, ba su kawo hujjar zaluncin da aka musu ba, bakinsu ne nasu kaɗai ke faɗa. To saboda haka, amma su nasu zalunci, zalunci ne da duk duniya ta shaida. Hasali ma su suna ba da hujjar zaluncin da suke. Ɗaya daga cikin hujjoji da suke bayarwa shine dukkan zalunci da ta'addancin da suka yi suna ɗaukowa su watsa, su kashe mana sarki mai daraja, su kai shi jeji, su walaƙanta shi, su ci mutuncinsa, su kama retired janar na soja, su duk dai gashi nan, su samu matar aure su kai ta jeji. Babu irin nau'in ta'addancin da ba su yi ba. Wannan ta'addancin nasu sun ƙabilantar da shi, suka ɗauke shi suka nuna, domin sun ɗauki wasu mutane, duk wanda suka kama sai su kai sun nuna bidiyonsa, yawanci sun masa walaƙanci, kuma su aiko wa 'yan uwansa da al'ummar duniya saƙon ƙabilanci da ta'addancin da suke. To abin da kiran da muke wa mahukunta shine, da duk wani jagora a arewa, shine idan da gaske ne suna so, ana son a ga an kawo ƙarshen ƙabilanci, bacin an kama Bahaushe ko an hana ƙungiyar Hausawa tsantsa ko an hana sauran al'umma da ba su ɗauki bindiga sun zama 'yan ta'adda ba faɗin albarkacin bakinsu ko tunaninsu, a jahilai suke ko a masu ilimi, an ba an take musu wannan haƙƙi na faɗin 'yanci da tunani irin nasu. Wato abin da ya kamata a fara yi, ko abin da muke ga shi ma yana ɗaya daga cikin abu muhimmi, shine a hana wannan 'yan ta'addar ta'addanci, a raba su da waɗannan bindigogi. Sannan kuma hukuma ta yi restricting wato messages ko saƙonni da suke aiko wa mutane, domin waɗannan saƙonni da suke aikowa yana ɗaya daga cikin abubuwa na kan gaba-gaba wajen yaɗa ƙabilanci a cikin al'umma. Domin me? Dukkan mutanen da suke ciwa mutuncin nan suna da ƙabila, suna da 'yan uwa, suna da dangi. Idan general ɗin soja aka kama retired, yana da ƙabila, yana da ɗan uwa, yana da dangi. Idan matar aure ce suka yi wa zina, suka yi mata ta'addanci, suka bidiyo suka turo, tana da 'yan uwa masu ƙabila, suna da dangi. To wannan Wannan saƙon da suke aikowa na ta'addancinsu wanda ya kama da na ƙabilanci, wanda domin ba za su kama iyayensu ko 'yan uwansu su musu haka ba. Duk wani wanda kaga sun wulaƙanta, za ka ga yana daban da su. Saboda haka ko da ma da sunan an yi wa wani soja ne ko ɗan sanda ko sarkin gargajiya, za ka ga akwai ƙabila a tare da aikin. Babu wani mutum da ba shi da addini ko ƙabila ko ƙasa ko 'yan uwa ko dangi a wannan ƙasa. Saboda haka muddin suna kama wasu, suna musu ta'addanci kuma suna aiko da saƙon, ana ga saƙon 'yan uwan al'ummar da ake wa zalunci, ake musu ta'addanci, ake wulaƙanta su, suna ga wannan saƙon. Babu ranar da za a daina yaɗa ƙabilanci. To babbar fitina baicin ayyukan ta'addanci na wasu 'yan wata ƙabila majority, da yake shi ma shi ne kan gaba wajen yaɗa ƙabilanci da ma har assasa ƙabilancin, akwai kuma saƙuna da aka bari suke yaɗawa al'umma na ƙabilanci, wanda wannan saƙo tabbas idan ba a kawo ƙarshen saƙonnin ba, to ƙabilanci zai ci gaba da yaɗuwa. Domin 'yan mutane za su tashi suna ga 'yan uwansu a jikkate, hukuma ba ta ɗauki mataki ba. Mutane suna ga 'yan uwansu a wulaƙance, hukuma ba ta, kuma sun san su wa suke musu wulaƙanci. In dai magana ake ta Allah, ta ilimi, ta gaskiya, to idan ba a hana 'yan ta'adda ta'addanci ba, an hana su aiko da saƙuna na ta'addancinsu, to maganar haɗa kan 'yan arewa zance ne na ƙarya, maganar haɗa kan Bahaushe da Bafulatani zancen banza ne kawai, ƙarya ake yi. Idan ba a hana su Bello Turji da Dogo Gide da waɗannan 'yan ta'addan tsinannu matsiyata, Allah tsine musu albarka, da su da masu goyon bayansu da masu farin cikin abin da suke ba, to kada wani ya ƙara mana maganar wai yana son haɗa kan mutane. Saboda haka babu wani doka da za a kawo ko a zo a rarumi mutane don sun ce ana zaluntar su, saboda haka ana nuna musu bambanci. Idan ba zalunci ba ne, in su ba daban ba ne, to yadda 'yan ta'adda suke kishin 'yan uwansu sai kishin su. Mutum ne ya tashi ya ɗauki bindiga yana kashe ka, ya ce dan kai ba nasa ba ne, saboda ƙabilanci ke kashe kai, kuma wani ya zo, wani sulɗani, wani fir'auna ya ce maka dole sai ka haɗa kai, sai ka yarda da kai da wancan ɗan uwa ne. A ina ake haka? Saboda haka abin da ya haifar da ƙabilanci shi za a yaƙa, sai a yaƙi sai ƙabilanci ya ɓace. Amma idan ba a yaƙi asalin ƙabilanci tun daga tushe ba, duk wani abu da za a yi ɓata lokaci ne. Wato kaman sassabe bishiya ne ba a tone jijiyarta ba, kai ma ka san baɗi sai ka sake. To abin da muke faɗa kenan. Sannan abu na biyu, wato ainihin wanda muke ga hanya ce ta, ko kuma abu na gaba wanda yake hanya ce ta kawo ƙarshen faɗan ƙabilanci, shine cikin maganganu da ake yi, wanda ake fahimta a matsayin ƙabilanci, ya kamata mahukunta su dubi maganganun ko kuma su ci gaba da duba maganganun suna la'akari da su. A cikin maganar bambance-bambance da ake kawowa, mu daban su daban, mu ne kaza su ne kaza, akwai maganganu na sharruka wanda su kan kai ga ƙabilanci, akwai maganganu na gaskiya. Misali, idan mu Hausawa muka tashi muka ce, misali aka samu wani Bahaushe wato ya yi mummunar fahimta, ya ce duk Fulani 'yan ta'adda ne, saboda shi ya yi generalizing cewan duk Fulani 'yan ta'adda ne. Sai aka samu wani kuma shi ma Bahaushe ya ga cewan waɗannan Fulanin wanda suke ta'addanci a North West Fulani ne, amma bai yarda duk Fulani 'yan ta'adda ba ne. To wannan fa ba dalili ba ne, ba ƙabilanci ba ne, ko dai kuskure ne ko kuma gaskiya. Na farko abin da ake ƙalubalanta shine waɗannan 'yan ta'addar akwai babu ƙabilar da babu. To amma abin takaicin shine waɗanda muke gani ake kamawa suke yi wasu ƙabilu ne, wata ƙabila ce. To saboda haka maimakon a zo a ɗora wa mutane laifin wasu, a generalizing laifin wani Bafulatani a jeji ɗan ta'adda zuwa ga al'ummar Arewa, to me zai hana a yaƙi wannan Bafulatanin da yake ta'addanci a hana shi? To idan domin ka fito in Bafulatani ya ta'addanci, idan an ce wannan Bafulatani ne ya ta'addanci, ba a saɓi Allah ba fa. Amma ba wai an ce duk Bafulatani ya yi ta'addanci ko yana ta'addanci ba ne, a'a. Amma dai wajibi ne idan mutum ya yi laifi a gaya masa, a kama sunansa. Misali, akwai 'yan ta'addar jeji. Mutanen nan fitowa suke daga jeji su shigo gari a mashina su saci mutane su koma. To a bisa al'ada da sanayya, mu dai al'ummar arewacin Najeriya mazauna jeji, in ka ga mutum yana zaune a jeji, to gaskiya Bafullaci ne. Abin da nake shelanta wa duniya, Wato nake kuma ƙara tunawa duniya su sani shine babu wani jeji ko wata riga, babu riga, babu wata riga ko wata bukka a jeji da Bahaushe ko Babarbare yake zaune. A mun sani 'yan uwa Hausawa mazauna ne na ƙauye, amma duk son ƙin Allahnka da ƙin gaskiyarka, ka san riga ba wajen zaman Bahaushe ba ne. Duk inda ka ga dazuzzuka, mutanen da suke zaune a jeji a arewa Fulani. To bisa hankali, idan aka ce an samu 'yan ta'adda mazauna jeji wanda ba a gari suke fita su je jejin ko a su yi ta'addanci a kore su je su ɓuya ba, a'a, a jejin suke fitowa su shigo gari su yi ta'addanci su koma. Kai ko da ma Lakurawa ne ko Yahudawa ko su waye, to wasu ne dai da Fulanin jeji suka aminta da su suke zaune da su. Saboda haka magana dai ta koma ga Fulani. Ba zai yiwu ba a ce mutane a jeji su zo su yi ta'addanci kuma a ce kowa kowace ƙabila tana ciki. Wannan zalunci ne. Domin ba kowace ƙabila ce a arewacin Najeriya take zaman jeji ba. To wannan a hankalce kenan. Amma ilimi da bincike zai iya gano wani abu daban. In ko ilimi da bincike gano wani abu daban, to hanyar da za a bi a gamsar da mutane hanya ce ta fahimtarwa, ta explanation, ba hanya ce ta kurman baƙi ba. Idan waɗannan 'yan ta'addar da suke ta'addanci ba Fulani ne kaɗai ba, akwai Hausawa, sai a zo a justifying kasancewar Bahaushe a jeji. Ko shakka babu ba muna cewa Fulani ne kaɗai suke ba, amma abin da muke so mutane su sani shine ba zai yiwu yadda ba ka son a ce a generalizing maka laifin ɗan uwanka ko a ɗora ɗan uwanka laifi, haka fa duk ɗan adam bai so a ce nasa ya laifi. Duk wanda ka ga ya yi adalci ya fito ya karɓi laifinsa, to kawai zaman lafiya fa yake so, ba wai don yana jin daɗi ba ne. Saboda haka ɗaya daga cikin hanyoyin da za a bi a yi haƙuri shine, wato in dai za ka yarda ka karɓi daidanka, ka karɓi alherinka, sharrinka ma in ya zo ka karɓa da kuskure. Abin da muke faɗa shine, wato dan mutum ya tashi yana wasu maganganu, wato wanda suka kama da gaskiya ko na gaske ko masu evidence, bai kamata kuma a tashi a bar wasu kuma suna maganganu na soki burutsu, maganganu na ƙarya, maganganun da in ka dube su ba su kama da hankali ba, ba su kama da ilimi ba, ba su da ma'auni, ba su wata mahanga da za ka gan su. Maganganu na ƙarya, maganganu wanda suke mirage, maganganun da kawai tunani ne na wani, hoto ne na tunani na wani mai tunani. Misali, ɗaya daga cikin maganganu wasu mutanen da ya kamata hukuma ta kama su, ta hana su maganganun da suke yi shine wato mutanen da suke cewa Hausawa informer ne. Hausawa ke informanci. Waɗannan mutane a cikin al'umma, abin da muke gani shine ya zama ya kamata hukumar Najeriya ta saka doka, duk mutumin da ya ƙara cewa Hausawa su ne informer a kamo shi a hukunta shi. Wannan ma hanya ce mai kyau wajen hana ƙabilanci. Me dalili? Kamar yadda na faɗa, mazauna jeji kowa ya san Fulani ne a wannan ƙasar. To a gari kuma ba Hausawa ba ne. Ka fahimci? I hope we understand the difference, the DC. A lokacin da hardly ka je jeji, ba zai taɓa yiwuwa ka shiga jeji ka ga bukka ko rigar Bahaushe ba. To kuma zai wahala ka shigo gari, in ka shigo gari kuma za ka samu gida da bene na Bafulatani. Wato a lokacin da al'ummar jeji suke Fulani tsantsa, Fulani tsagwaro zalla zur, al'ummar gari kuma Hausa Fulani ne. To idan aka ce an samu wasu daga cikin mutanen gari sun haɗa kai da wasu daga cikin mutanen jeji suna ta'addanci, kai tsaye ka ce al'ummar Hausawa ne suke wannan, wannan ma ƙabilanci ne, ƙarya ne, zance ne da ya kama da ƙarya, sorry to say, zance ne da ba shi da maudu'i, ba shi da context, zance ne da ba kawai in ka dube shi zance ne kawai na soki burutsu, zancen reni, zancen rena ƙasa, zancen rena ilimi, zancen rena dokoki, zancen rena al'umma. Wanda ire-iren waɗannan zantuka idan hukuma bata hana masu yi yi ba, to babu ranar da wutar ƙabilanci za ta ci gaba da ruruwa. Domin dan kana kishin naka ko baka son a zagi naka, ba ka yi wani sharri ba. Bai kamata a ɗebo laifukan, ba mu ce a Hausawa babu informer ba, amma fa ba Hausawa ne kaɗai suke zaman gari da ƙauyuka ba. Ba Hausawa ba ne. Duk wani ƙauye da ka samu ko gari za ka samu babu yarukan da babu. To saboda haka ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata hukuma ta daƙilar su ne masu ɗora wa Hausawa laifin da ba nasu ba. Masu ɗauko laifin Al'umma su ɗora wa Hausawa. Kaɗai don waɗannan al'umma suna magana da harshen Hausa ko suna tare da Hausawa waje ɗaya. Irin wannan magana ta rashin adalci, wato idan hukuma bata ɗauki mataki a kanta ba, ta hana, to babu ran da ba a nufi kau da ƙabilanci ba, ba a nufi dakatar da wato ƙabilanci ba. Kuma ire-iren waɗannan maganganu su ne suke kai ƙabilanci gaba, su suke kai duk abin da ake gani da waɗannan surutai da sauransu, duk ire-irenmu su suka kawo mu social media. Wajibin hukuma ne kamar yadda muka faɗa, lallai masu ƙarya ta hana su ƙarya. Masu yaɗa ƙabilanci ya kamata ta hana su ƙabilanci. Domin in ka faɗi gaskiya ba mai musa ka in dai mutumin kirki ne. Amma daga lokacin da kai ƙarya kuma, daga nan ka zubar ai. Ai ba ma ƙabilanci ba, kai ne komai. Ai rashin gaskiya ya tabbata ga maƙaryaci. Kai la'antar Allah ma tana ga maƙaryata. Ba zai yiwu a cikin gari, gari wanda aka ce kowanne gida, wato abu ne mai wahala ka samu cikakken Bahaushe wanda ba shi da jinin Fulani, al'ummar ma Hausa Fulani ne. Amma kuma a zo a ɗebo wa'innan al'ummar ta Hausa Fulani a cikinta a samu informant. A haka kawai ba explanation ba komai, babu ainihin regression ba analysis. Haka kawai a ɗauko laifin al'ummar a ce na Hausawa ne. Wannan ko shakka babu alama ce babba ta tambaya game da wato ayyukan surutun masu surutai. Idan hukuma tana son a zauna lafiya, wajibi ne ta hana irin masu cewa Hausawa informer, domin informanci aikin Hausa Fulani ne, aikin al'ummar gari ne. Sannan hanya ta gaba wadda za ta kawo ga dakatar da wannan shine, wato a mutanen da suke yawan cewar 'yan banga Hausawa ne, su ma ya kamata hukuma ta ladabtar da su, ta ja kunnensu, domin fitina suke yaɗawa, bala'i suke yaɗawa na ƙabilanci da raba kan al'umma. Ko shakka babu, kamar yadda su turazan jeji suka ɗauki bindigu a matsayinsu na Fulani suke ta'addanci, to fa su wato ainihin su 'yan banga ba Hausawa ba ne. Eh, ba Hausawa ba ne. Waɗanda suke banga al'ummar gari ne wadda kowace ƙabila da ka sani tana ciki. Domin a ƙasar nan a arewa kowane gari ka je, kowace ƙabila na da 'yancin zama, kowace ƙabila na da 'yancin zama da Bahaushe, kowace ƙabila na da 'yancin amfani da yaren Bahaushe Hausa. Saboda haka al'ummar Hausa Fulani ne ke zaune a ƙauyuka da garuruwan da suke arewacin Najeriya, musamman a North West. Idan aka ce an zo an ɗauki banga, ko in ya zamana an ɗauki 'yan banga, kowanne ɗan wacce ƙabila da ya shiga ya narke ya shiga cikin al'umma wanda yake cikin gari zai iya shiga banga. Saboda haka idan aka ɗauki 'yan banga, in dai ba bincike aka yi aka tabbatar kaɗai Hausawa aka ɗiba ba, a hankalce ba ka da hujja da ilimi da za ka zo ka gamsar da al'umma cewar an ɗebi Hausawa ne suke banga. Saboda haka idan waɗannan 'yan banga sun je sun yi laifi ko sun yi ba daidai ba ko sun wuce gona da iri ko sun yi wa wasu Fulani ta'addanci a cikin yaƙinsu da suke da ta'addanci tare da mahukunta, ka ɗebo 'yan bangan nan ka ɓata su, ka shafa musu baƙin fenti, ka musu feshi na sharri, ka musu komai, ka ɗebo su ka munana su, sannan ka ɗauko su ka gabatar ka kira su Hausawa. Wannan ƙabilanci ne, ko masu yin haka su ne kan gaba wajen yaɗa fitina da wutar ƙabilanci. Lallai muna kira ga hukuma ta ladabtar da irin waɗannan masu yaɗa bala'i, masu yaɗa ƙarya, masu yaɗa zance marar essence, zancen da ba za su kare ba ko a gaban al'ummar gari, a zancen da mu ma da muke tafe da su, muke tare da su, ba su isa su kare kansu da hujja a gaban mu bare gaban Allah. To hukuma ta kamo irin waɗannan masu zance baseless, zance da ba su da essence, zancen da ba su da wani nauyi, zance kawai na ganin dama, na sharri, na kawai haka kawai dan bala'i, dan fitina, dan neman dai an ƙagau sai an farwa al'umma, an kashe su kawai, an haɗa su faɗa, kawai su fito suna wa jama'a ƙarya, suna cewa ai sun ɓaci, suna kaza, suna kaza. Ba al'ummar Hausawa ta afkawa Fulani ba da sunan banga. Hausa Fulani ne, wa jama'a ce ta arewacin Najeriya. Wannan shine abin da saƙon da muke isarwa. To ɗaya daga cikin hanya wayanda suke kan gaba, bala'in wayannan mutanen ya fi bala'in wayancan 'yan Hausawa zalla. Ƙwarai kuwa. Wayannan bala'in masu cewa Fulani Hausawa a gari sun haɗa banga zir su kaɗai sun afka Fulani jeji, bala'insu da sharrinsu ya fi na wayancan. Saboda wannan maganar ƙarya ce. Hausawa ba su taɓa haɗa banga su kaɗai ba sun je sun afkawa Fulani a jeji. Saboda haka idan aka je aka afka, kamar yadda hukumar Najeriya take haka 'yan banga suke, babu ƙabilar da babu.
Jama'a ce ta gari. Saboda haka waɗannan mutane masu alaƙanta Hausa da banga 'yan ƙabilanci ne, kuma muna kira ga hukuma, with due respect, lallai a ɗauki mataki a kansu in ana son a zauna lafiya. Wayannan suna ɗaya daga cikin hanyoyi da ya kamata a bi a kawo ƙarshen ƙabilanci. Akwai hanyoyi da dama, amma waɗannan su ne manya. Daga lokacin da ka gama da wayannan abubuwa da na ambata, idan ka ƙara jin wani ya fito ya ce shi Bahaushe ne, ba abin da ya haɗa shi da Fulani, za su yaƙi Fulani, ya fito social media, baka ga 'yan comment section sun tsine masa albarka ba, wato ka zo ka biyo ni bashi. Idan ka gama da wayannan abubuwa da na ambata, idan ka ƙara jin wani surutu ko soki burutsu ko ƙaƙaji na wani da sunan Hausa, ka zo na sayar maka kaina da rayuwata gaba ɗaya. Saboda haka mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu dubi abubuwa yanda suke, a tsaya a gaya wa hukuma da kai gaskiya domin a samu sustainable peace and development. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da mu lafiya, ya kawo mana ƙarshen wayannan fitintunu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ciyar da wannan ƙasa gaba. Wa'inda suke nufin mu da bala'i da sharri, ko su waye su, a cikin mu suke ko a wajen mu, da sani suke ko ba bisa sani ba, in a bisa sani suke yi, Allah ya shirye su in masu shiryuwa ne. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya mana maganin su. Mu ma kuma mu tashi mu yaƙe su. Wa'inda kuma cikin rashin sani suke, Allah ganar da su. Idan kuma ba masu ganewa ba ne, ya haɗa da wa'incan, wato ainihin kangararru, ya mana maganin su gaba ɗaya, kuma mu haɗu mu ma mu yi bakin iyawarmu. Wannan shi ne.